To a Najeriya likita ɗaya na kula da fiye da mutum 6,000. Mutum ɗaya na kula da wajen so 10 abin da ake so ya kula da shi. Shi yasa ya zama likitocinmu a kowane lokaci suna bakin aiki. Akwai wanda a wani asibiti na ƙwararru a Lagos yana tiyata, yana tiyata ɗaɗɗaya, ɗaɗɗaya, ɗaɗɗaya har guda 11. Da ya koma ofis ɗin shi ya huta, kawai aka je aka samu ya cika. Manufa na fari dai shine inganta kiwon lafiya a cikin ƙasanmu Najeriya. Duk hanyoyin da za a bi a inganta kiwon lafiya kuma a tabbatar al'umman Najeriya za su iya samun wannan kiwon lafiya ta hanya da ya fi sauƙi. To a ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da yawa. Shi kuma na biyu shine su ma'aikatan kiwon lafiya ɗin da za su ba da wannan kiwon lafiya, muna so mu tabbatar su ma an kula da su yanda su ma za su iya tabbatar da sun sa hankalinsu a kan amana da aka ba su na gudanar da kiwon lafiya a cikin ƙasar nan. Na ɗaya shine harkan ƙwarewa. Muna da manya-manyan abin da ake cewa postgraduate medical colleges a ƙasar nan da suke koyar da ƙwarewa, wanda suna fito da ƙwararru wanda ko'ina suka shiga a duniya ana yabawa. Amma akwai wasu canji da aka kawo, kamar ga misali, nawa za ka biya na jarabawanka? A dala ake biya. Amma kuma kai nawa ake baka don ka biya wannan jarabawan? A naira ake biya. Nairan bai canza ba, amma dalan ya canza. Sai ya zama abin da za ka biya ɗin ba baka da shi. Saboda haka waɗanda suke ya kamata su shiga su ƙware ɗin, sai namban su ya ragu sosai. So ya zama mana babban matsala a yanzu. Na biyu, ainihin abin da ake kira equipment, kayan aiki da za ka yi amfani da su, ka ce wane ya zo da complain ɗaya, biyu, uku, sai ka yi mishi test ɗaya, biyu, ka tabbatar me yake damunsa. To su ma wayannan kayan aiki ɗin, farkon da muka farar hula ta zo, ta yi wani gagarumin kawo kayan aiki. To amma yanzu duk wayannan kayan aikin da yawansu sun ɓaci, amma kuma ba a kawo waɗansu ba. So shi ma babban matsala ne. Na uku, matsalar magani. Shi magani in an rubuta wa mara lafiya, ana so ya yi amfani da shi a cikin lokaci, kuma akwai magunguna wanda NAFDAC ta tabbatar da ingancinsu. Da yawan magungunan nan kuma ana shigowa da su daga ƙasashen waje. Ba mu san wasu ɗin, ba a san, ba a tabbatar yanayin ƙarfin aikinsu ba. Saboda haka shi ma ya zama mana matsala. Na uku shine wannan annoban da muke ciki yanzu na tafiyan ƙwararrun ma'aikatanmu zuwa ƙasashen waje. A cikin shekara 3 zuwa yanzu kam abin nan ya zama ruwan dare gama gari, wanda shi ma ya zama mana matsala, wanda kamar yadda na yi magana, muna neman hanyar da za a samu maslaha saboda su bar fita waje, na wajen ma su dawo gida. Na biyar shine maganan ficewa daga Najeriya don a je ƙasashen waje a nemo magani. Idan kuma aka je ƙasashen wajen kamar su America, su Ingila, sai a ga ma idan ka je can ɗin ma likitan da za ka gani ɗan Najeriya ne. Bambancin kawai yanayin tsarin aiki da aka ajiye mishi a can.
Ya sa yana yin aiki da zai sa ya zama fitacce. Mu kuma sai mu kwashe kuɗi daga nan mu kai musu can. Saboda haka shi ma akwai yadda za a iya magance shi, ya zama maimakon mu ne muke fitan neman magani a ƙasashen waje, ƙasashen waje su ne za su dinga zuwa Najeriya su nemi magani. A yanzu abin da muke ciki, mafi yawa in mutum ba shi da lafiya, idan ya je asibiti sai ya ɗan biya wasu kuɗaɗe. To, akwai harkan insurance na ƙasa wanda idan an yi amfani da shi za a iya taimakawa ya zama kowane ɗan Najeriya idan ya je asibiti a kowanne ko mataki na ɗaya ko na biyu ko na uku, akwai abin da ƙasa ta tanada masa saboda ya samu kiwon lafiya a sawwaƙe. Ko da zai biya wani abu dai, ba zai zama kamar yadda ake biya ba a yanzu. Idan muka kula, shi aikin kiwon lafiya humanitarian service ne a duniya gaba ɗaya, a kowane ƙasa. Mafi yawancin shi gwamnati ne take gudanar da shi, kuma akwai 'yan kasuwa da private sector da su ma suke gudanarwa. Mafi yawa ana gudanarwa ne ba don a samu riba ba, don a taimaki al'umma. Ƙasan nan tana horar da ma'aikatan lafiya sosai, yadda har ƙasashen duniya sukan zo Najeriya don su nemi ƙwararrun ma'aikatan lafiya su kwashe su su kai su ƙasashensu, don sun san ƙwararru ne. Me yasa ba sa zama a Najeriya? Namban likitocin da suke rajista da suka riga suka gama, ga misali, sun kai 130,000 wanda suka yi taɓa rajista a ƙasar nan. Amma kamar a shekaran da ya wuce ana ganin duk bai fi 50,000 da suka yi rajistan license ɗinsu ba. So kin ga ya nuna kusan rabi ba su sake rajistan license ɗinsu ba. Zai iya yiwuwa cikin waɗannan da yawansu sun riga sun bar ƙasar nan, ko kuma sun je sun kama yin wani aiki daban wanda ba na aikin likita ba, wanda baya buƙatan wannan license ɗin. To a Najeriya likita ɗaya na kula da fiye da mutum 6,000. Mutum ɗaya na kula da wajen so goman abin da ake so ya kula da shi. Shi yasa ya zama likitocinmu a kowane lokaci suna bakin aiki. Akwai wanda a wani asibiti na ƙwararru a Lagos yana tiyata, yana tiyata ɗaɗɗaya, ɗaɗɗaya, ɗaɗɗaya har guda 11. Da ya koma ofis ɗin shi ya huta, kawai aka je aka samu ya cika. Wannan ma specialist kenan. A su ma matakin fari na likitoci wanda ake cewa house officers, sai ka samu a wani ɓangare na inda house officer yake aiki, zai iya ɗaukan abin da muke cewa call, watan bayan aikin shi na ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4 in an tashi, shi zai ci gaba da aiki har sai washe gari. Kuma har zai iya yin wannan na sati ɗaya, kai akwai wanda har sati 2 a jere yana aiki awa 24. So saboda haka za mu ga cewan productivity ɗinsu zai ragu, yanda kuma za su iya jure aiki zai ragu, kuma albashin da ake biyan su bai bambanta ba. Wannan ƙarin yawan ayyuka da yake kansu ba a ƙara musu wani allowance kamar abin da ake cewa excess workload ba. Shi wannan call duty ɗin kuma dama unit 40 kawai ake biya, amma sai su yi kamar a cikin wata ɗaya, amma sai mutum ya yi unit kamar 400 ma, amma kuma 40 za a biya. A cikin abubuwan da muke yi shine mu zauna tare da gwamnati da duk wanda kuma yana ɗaukan likitoci aiki, mu yi shawara a junanmu, mu duba mu ga inda akwai filin da za a ƙara yawan ma'aikata.
A ƙara yawan ma'aikata. Sai na biyu kuma, akwai wanda ake koyar da su saboda su zama ƙwararru. To, irin waɗannan su ne daga sun gama ƙasashen Turawa suke zuwa su kwashe su. Saboda a mu a ƙasanmu akwai wani doka cewa daga ka gama wannan training ɗin a asibitin da ka koyi aikinka, za ka bar ka tafi ka nemi aiki a wani wuri bayan wata 6. Zai iya yiwuwa idan baka samu aikin ba, ƙasashen Turawa za su zo su ɗauke ka, sai ka bi su ka tafi. Shi ne muke so yanzu gwamnati ta buɗe wannan hanya, a maimakon a ce bayan wata 6, bayan ka ƙware, ka bar asibitin ka tafi, sai a kafa doka a ce gwamnati ita ma ta nema maka wajen aiki a cikin wannan wata 6 ɗin inda ake neman buƙatan ƙwarewanka, saboda ka je ka yi aiki a wajen. Ƙorafe-ƙorafen da ke haddasa yajin aiki ta ɓangaren aikin kiwon lafiya mafi yawa akan waɗannan magana biyu ne da na faɗa miki. Kayan aikin kiwon lafiya bai wadata ba. Kai kuma kullum kana asibiti, kowa ya shigo asibitin da mara lafiya, me yake damunka ne, me yake damunka, me yake damunka? Kullum abin da muke ciki kenan. Kai ka san abin da ya kamata ka yi, ga mara lafiya a gabanka, ga tausayi, ga jinya, amma kai kanka ka rasa abin da za ka yi saboda ba a tanadar maka da kayan aiki ba. Na biyu, ka zauna kana wannan aikin duk da rashin kayan aikin nan, ka bar iyalinka, ka bar komai da kake yi, kana aiki kusan awa 24 kullum, amma kuma kai kanka naka kiwon lafiyan ma ba a duba ba. Sai ya zama idan aka zauna da gwamnati aka zo maganar yarjejeniya, idan ba a samu an yi yarjejeniya ba, to shi yake kawo wannan matsalar. Najeriya za ta iya zama ƙasa na ɗaya a duniya a kiwon lafiya, kuma abubuwan da za ta bi suna da sauƙi. Na ɗaya shine wannan a ajiye tsari guda ɗaya wanda kowa sai ya bi shi. In an ce kai kiwon lafiyanka mataki na ɗaya ne, ka tsaya a nan, kuma duk abin da ya kamata ka tanada ya zama ka tanada. Irin waɗannan asibitocin sun kai wajen 30,000 a ƙasar nan. Idan kowannensu ya bi wannan tsarin, na tabbatar sai dai wasu su zo daga wasu ƙasashe su nemi kiwon lafiya a Najeriya. A cikin wannan tsarin ya kamata a ce kowace ƙaramar hukuma a ƙasar nan guda 774 ɗin nan suna da abin da ake kira Medical Officer of Health, wanda yake gudanar da ayyukan kiwon lafiya na wannan local government ɗin. Ya zama shi ne yake zama kamar mai sa idanu a duka ayyukan kiwon lafiya na wannan local government. Ya zama su ma jihohi suna da waɗanda suke ƙarƙashinsu na asibitocin da ke ƙarƙashin jihar. Su ma gwamnatin tarayya tana da nasu. Once aka samu wannan tsarin, su ma waɗanda suke masu zaman kansu su ma za su bi wannan tsari.